Kashi na 21.
Ya likita, yanzu yaushe wannan abin ya faru ne?
Ai wannan abin ya faru ba da daɗewa ba, kuma ina tabbatar maka da cewa ba shi ne na farko ba. In aka yi bincike akwai wani abu a baya.
Eh ƙwarai, na tabbata inda za a sake bincikawa, don waɗannan yaran biyu ba su kawai aka wannan abu ba, in aka bincika da wa'ansu a kai.
Gaskiya ne, Pastor John. To shin ko ka san cewa waɗanda ake zargi da aikata wannan ta'asa mutane ne ma'aikata na gidan?
Ma'aikata na gidan kuma?
Su ne.
Anya waɗannan mutanen ba su da tsoron Allah a zuciyarsu?
To, haka Malam Bashiru ya ce, bayan mun gama zance da shi, ya ce ba tsoron Allah ne da su ba. To ina so in gaya maka cewa har Usaini ɗan sanda yana cikin wannan zargi da ake yi.
Usaini? Usaini ɗan sanda ne?
A'a, Usaini ɗan sanda ne mana. Ai dama aikin ɗan sanda aka kawo shi yayi a sansanin. Kuma ina so in faɗa maka abin da baka sani ba, Usaini nan da kake gani ɗa yake a wajen Kamilu.
Kuma yake wannan abun a cikin wannan sansanin?
Yake aikata wannan ta'asar.
Allah wadai da irin wannan abun da irin wannan halayya na mutanen nan.
Gaskiyar lamarin kenan, Pastor John. To yanzu shawarar da na zo da shi, Pastor John, so nake tsakanin ni da kai mu da malam mu zauna mu yi tunani a faɗi yaya wannan al'amari za mu ɓullo mishi, domin ba za mu zira ido a zo mutanen da aka kuɓutar da su daga masifa wanda yanzu haka ba su san irin kalar gidansu ba ma, bare abincin da suka saba ci su ci, sun zo a dinga tsoratar da su, ana cin zarafin 'ya'yansu saboda abinci ba. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Amma yanzu wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka?
Matakin da ya kamata mu ɗauka, akwai masu kare haƙƙin 'yan adam. Su nake so tsakanin ni da kai da malam mu zauna mu san yaya za mu fuskanci waɗannan mutane. To ai fasto, abin da za a yi kenan.
Eh to gaskiya gaskiya ne. Amma ya kamata mu samu mu tuntuɓi malam. Shi Malam Bashiru shi zai iya taimaka mana da yake yana hulɗa da jama'an cikin gidan.
Wannan haka yake.
Shi zai iya taimako mana sosai a yadda za mu yi.
Sosai. Ai abin da na manta ban gaya maka ba, mun yi magana da shi kuma ya yi na'am da duk irin hoɓɓasa da za mu yi na wannan taimako da za mu yi.
Ah, to haka yayi kyau.
Yawwa.
To haka yayi kyau.
Yawwa pastor. To madalla.
Yayi kyau.
Yawwa, idan lokacin zaman yayi, in Allah da zan san yadda zan yi in sanar da kai, sai mu haɗu mu zauna mu tattauna yadda abubuwan nan za su kasance.
To shi kenan.
Yawwa.
To shi
Domin ba za mu bar wannan abu ya ci gaba da faruwa ba.
A'a, gaskiya bai kamata ba, bai kamata
In muka yi haka ba mu wa kanmu adalci ba, ba mu wa al'umman mu adalci ba.
Kwarai.
Yawwa.
Gaskiya bai kamata ba, don kuma wannan laifi ne babba sosai.
To, na gode. Sosai.
In ka kula kuma ka duba ka ga yanayin yadda hukumar ƙasar nan yanzu take bi wa irin wannan laifuffuka da ake, musamman wannan da irin laifin da ta faru a cikin sansanin gidan nan. In ka duba yanzu shine hukuma ta mai da hankali kan irin wannan laifuffuka take bin su.
Sosai.
Ai in ka duba ma yanzu sai ka kula, in ka kula ka duba sai ka ga cewa gidajen talabijin da rediyo mu yanzu da sauransu su duk yanzu sun dawo hankalinsu ya koma kan irin waɗannan magana. Yanzu nan ma maganan nan da kake, idan ko tari muka yi a kai, yanzu nan za su fito fili su yaɗa shi duk duniya ta sani.
To.
Ta ji kuma.
To ka gani. Za mu yi iya ƙoƙarinmu, Pastor John. To so ake mu yi shiru da bakin mu a yi ta ta'asa muna wajen sannan mu yi shiru? A'a, ba za mu bari ba, Pastor John.
A'a,
To ai mu ma kanmu za a tambaye mu.
Sosai kuwa. Kwarai bai kamata To na gode.
A'a, ba zai ba. To na gode. Na gode, na gode, Pastor. Na gode.
Yawwa, likita.
Yawa, to sai ka ji ni.
Yawwa.
Wayo Allah, jama'a a taimaka don Allah, a taimaka jama'a, a kawo ɗauki kar ya mutu don Allah.
Jama'a da Allah ku ɗaga shi, ku kama kafa shi da Allah mu sa shi.
Inna
Ina ya hito yazo.
Wayo.
Jama'a ku kama.
A taimaka don Allah.
Ga silifar ɗin shi, ga silifar ɗin ku sa a moto da Allah.
To shikenan ma.
Wayo Allah, bayana, bayana, bayana.
To.
Wayo bayana, bayana.
To shikenan.
Wayo, wayo kaina. Wayo bayana, wayo kafana.
Ɗan uwana ne fa.
Wallahi ɗan uwana ne, saboda haka duk inda za a je ni ma da ni za a je.
Wayo Allah.
To shikenan. Mallam, mun gode.
Yawwa.
Kama shi a tafi.
To, to. Wayo bayana, wayo bayana, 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 wayo, wayo Allah.
To wai kai ɗan Fulani, yaya an kai kun ka ratso bisa titi kun ka haɗo kawai sai ganin ku muka yi bisa titi?
Malam, mu ma fa ba a son mu ba ne ba fa. Ƙoƙari kawai muka yi ta yi na neman aiki, shi yasa kika ga mun je mun shiga cikin wannan gidan a guje.
Da kun ka shiga cikin gidan, duk koro ku kun ka hito a guje kamar wanda an ka biyo da ruwan zafi.
Yo malam, inda ma ashe ruwan zafi ne ai da sauƙi. Wasu mahaukatan karnuka fa aka turo mana. Wallahi in gaya miki suka biyo mu a guje. Kin ga kowa zai tsaya saboda Allah.
Kare?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu saboda Allah, kare na sa ku hito da wannan gidan ku taho ku haɗa wa mota, ba ku ko tsoron abin da titi fa kun ka haɗo. Yanzu to ga abin da ya faru.
Wai yallaɓoi, ni ina ga fa baki ji abin da nake ba ne ba fa. Na ce miki mahaukatan karnuka fa, donƙola donƙolan karnuka irin na Turawan nan fa. Girɗa girɗa aradu aka turo mana suka biyo mu. Kai, wayannan karnukan wallahi iya haƙoransu idan kika gani, sun isa su sa ki je ki shiga ƙarƙashin jirgin ƙasa ma ba mota ba.
To, kahin ku shiga gidan, ba ku ga alama ƙofar gidan an rubuta ba cikin gidan da kare?
Alama?
Awo.
Yo, wace irin alama kuma? Mu babu wata alamar da muka gani a bakin ƙofar gidan.
A'a wallahi. Nan maraya duk inda kaga gida irin wanga, in dai har akwai kare ciki, to ana rubuta alama akwai kare. Wani wuri ma da Turanci an ka rubuta, kana gani ma za ka ga an rubuta "Keep off, beware of dog."
A sai?
Awo.
Yo, mu duk ina muka san wannan abun? Ko ma an rubuta ma wallahi duk cikinmu ba wanda zai iya sani.
Ikon Allah.
Ye.
Ko to shin wai ku mutanen ina kuke? Da ina kun ka hito?
To, yallaɓai, mu dai yawancin mu 'yan Duwala ne mu. Ye, diga can ƙauyen Duwala muke.
Duwala?
Ye.
Ni kan nan shi ya ga ina na kajan Duwala.
Maƙociyar wannan jihar ce fa.
To yanzu kana nufin ku nan cikin ƙauyen naku babu makaranta ne? Ba ku tafiya makaranta shin?
Ai mu yallaɓai, mu a Duwalan ma fa mu 'yan Danga ne fa. Can ƙauyen Duwala kenan, Danga.
Atawo, ko na san Danga.
Yawwa.
Don nan inda naka aiki nan abin ga akwai mutumin Danga nan cikin ma'aikatanmu nan cikin sansanin.
Eh, 'yan sansanin 'yan gudun hijira na kowa ba?
Awo.
Ye, yo ai mu ɗin ma kanmu a can muke.
Nan cikin sansanin ga nan na kowa?
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
kuwa. Nan kun ka hito? Ikon.
Shi ni ɗin fa ina gaya miki a can ɗin ma ina tare da iyalaina ne gabaki ɗaya, kai har da mahaifiyata ma da ƙannena duk a can suke.
Eh, lalle wallah. Lalle dole ka faɗa min ka she mutum kai nan ɗan sansanin gana. Don wanda duk ya haɗa da iyalai ne da uwaye ne, ai kaga ko lalle wuri ya kama.
Ya, ƙwarai kuwa wallahi, ai mun daɗe a wannan sansanin. Abubuwa ne kawai suke yi mana tsauri.
Gaskiya.
Yawwa, in ba don haka ba, ai mu da ba abun da za mu ce. Ba kamar yanzu ba, da gwamnati ta daina kawo mana abinci.
Allahu akbar.
Babu magunguna a asibiti. Kai, an ma rufe asibitin ma gabaki ɗayan shi in gaya miki.
A cikin sansanin?
Uwa uba ma fa, babu wata sana'ar da za ki dinga yi kina samun kuɗi a wannan guri. Yanzu haka ma sun ce mana kawai kowa ya san yadda zai yi da kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ƙwarai kuwa wallahi ina gaya miki. Saboda haka ni da abokina muka yanke shawaran cewa kawai za mu shiga birni mu je mu nemi abin yi.
Wayyo Allah.
Yawwa, shi ne ma kika gan mu yanzu mun zo kawai, kai yau ne ma ranan farko da muka shigo garin nan, shi ne kuma wannan abin ya zo ya faru. Ye.
Son ka kai ka faɗa min tun can baya ba ku taɓa tahowa nan ne ba?
Ai ba mu taɓa shigowa birnin nan ba. Yawwa, ni yanzu ma haka ban san abin da zan je in cewa gida ba. Ko in je ne in samu mahaifiyarsa kawai in gaya mata cewa mota ya kaɗe shi, oho.
A'a, a'a, Dibo, ba haka za a yi ba.
To.
Eh, ga kai ka tai kai garajen faɗa musu. Ƙara ka bari tun da dai raunin ga da sauƙi.
To.
Ka bari mu ga abin da za likita sun kai. Da ƙarhin shi za shi tai gida. Ba sai ka kirawo su ba yanzu. Ka ji?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Yanzu mu tai mu ga inda likita.
To, shi kenan. Madalla, madalla, madalla. Iko a ga ta nan ma. Sannu da zuwa likita.
Likita sannu, a'a. A harkar yaya masu jiki shin?
A'a, da sauƙi.
To Allah shi sauwaƙa.
Ye.
Barka da yamma.
Likita.
Ikon Allah, sannu da zuwa.
Ya mai jiki shin?
A'a, Gaskiya jiki da sauƙi.
To madalla.
Wallahi dan raunin nashi ba matsananciya ba ce. Iya ƙuƙƙuje wannan ne kawai da kuka gani a jikin shi.
To.
Yanzu likita, kina nihin ki faɗa min cewa ƙuƙƙuje wannan da na gani bisa fata tai ita ɗai na, babu ciwo can cikin jiki ne?
Ba wani ɓoyayyen ciwo a jikinsa. Iya ƙuƙƙuje wannan ne kawai da ka gani a saman fatan shi. Ai yanzu ma mun mishi alluran da zai kashe raɗaɗin ciwon.
To.
Kuma mun ba shi magani har da na shafawa. Wanda akai akai lokaci lokaci zai riƙa shafawa.
Alhamdulillah.
Yanzu ma kuna iya tafiya da shi. Don ba wani matsala.
To madalla.
Yanzu likita son kika ki faɗa min ba sai an kwantar da shi ba?
A'a, ba sai an kwantar da shi ba. Haba, ai ba wani matsala. Mun riga mun duba shi, kuna iya tafiya da shi ma
in ka ga dama. A'a, likita, dibo ki ja. Idan da hali son na kai a kwantar da shi nan ne, a diba shi ƙwarai don ba a sani ba can ciki ko ta yi mai gunya. Kila akwai wani buguwa da ya kume mai.
Ba shakka.
To amma yallaɓai, in aka kwantar da shi.
Likita, in don ni na, gakke damu batun kuɗi, ni dai a tabbatar da lahiyar yaron ga.
To shi kenan.
Yawwa.
In haka kake so ba damuwa. Amma fa yanzu ya za mu yi da maganar abincinsa?
Yo, likita, ai in don abinci ku haɗa duk ai min komai a haɗa min bil.
Ikon Allah.
Ku ba kashi abinci gashi zama da yunwa.
Alhamdulillah.
Yawwa, in ya so ni a haɗa min bil.
To shi kenan.
Yawwa.
Zan sa nurse ta kawo maka bil.
To, to.
Mun gode fa.
To, na gode likita.
Madalla.
Allah shi ƙara da hairan.
Madalla.
Na gode.
Madalla. Madalla.
To, yanzu muna iya zuwa mu gane?
Eh, sosai, haba. Kana iya zuwa ka gan shi. Ni ma bari in bi ku. Saboda in gaya mishi cewa to yau fa a nan zai kwana, sai zuwa gobe in Allah ya kai mu zai wuce.
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Alhamdulillah. Yallaɓai, wai ke ce kika ce mata za mu zauna a nan har sai gobe?
To, ɗan Fulani, ai kamata ya yi a ce a diba lahiyar yaron ga. Yanzu kaga ai rauni mun ka gani na waje ko kau? Ba mu san can ciki ba ko ya bugu.
Ikon Allah.
Shi na sa ni ce to a tsaya a diba lahiya ta yi, in ya so duk abin da an ka gani zuwa sahi, in an ga dai da sauƙi ƙwarai, to sai a sallame ko kau?
Alhamdulillah.
Ai kaga haka yayi ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa to.
Ƙwarai kuwa, alhamdulillah.
Yawwa. Salamu alaikum.
Jamilu. Ikon Allah.
Na'am.
Jamilu, yaya jikin naki kuma?
Alhamdulillah, Yusuf.
To Ikon Allah.
da sauƙi.
Alhamdulillah.
Kin ga Jamilu ko?
Sannu Jamilu.
Yawwa, na gode.
Kai, Allah ya kiyaye. Sannu.
Yawwa, sannu.
Ai ni ban ankara ba. In haɗa ma kawai na gane ka dat bisa kan titi. Kowa ya yi mamakin ganin ka.
Ƙwarai kuwa.
Ko da na kaɗa hakan ga na koma kaɗa, ni iya ƙoƙari na in ga dai ban buge ka ba. Ai na abu ya haskara. Dole sai da na taɓa ka. Sannu.
Aiwa, sannu.
Allah shi kyauta.
To, na gode malam, na gode.
Babu komai.
Ba komai. Allah ya saka ma da alkhairi.
A'a, Jamilu.
Na'am.
Wannan shi ne mai motar da ya buge ki.
Allah sarki.
Eh, shi ne kuma ya taimaka ya kawo mu har cikin asibitin nan da kika gani, kuma shi ya biya kuɗin komai aradu.
Ai Jamilu, mu ma dai gode Allah, haɗarin ga ya taho da sauƙi.
Alhamdulillah.
Don inda Allah ya sa akwai karaya, ko kuma a ce akwai taumashi, to da nan an ka samu matsala ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne wallahi.
Yawwa. Sannan kuma na haɗa ma likita. Ni ce shi bakku nan ne ku kwana. A diba jikinka ƙwarai har sai an tabbatar da lahiya ƙalau kake. In ya so gobe da safe sai a sallame ku, ku kama hanya ku tafi.
Haka ne.
Kai, ai yallaɓai, ni na samu sauƙi. Ba na jin ciwon komai a jikina. Na samu sauƙi, na samu sauƙi.
Kai Jamilu, kai.
Na?
Likita duk ya min wanga bayani. Ni na ni ce kun ga dai dare yayi. Kuma garin ga da hadari.
Ƙwarai kuwa.
Sannan ku kama hanya ku ce kun tahi danga. Ai ɓannata. Shi yasa ni ce a bari har sai kun ka gari ya waye an diba jikinka ƙwarai ƙwarai. Yawwa, to ka ji dalili.
To, yallaɓai, gara su ƙyale mu dai mu tafi. Saboda ba mu da kuɗin da za mu ci gaba da biyan kuɗin asibiti. Kuma yallaɓai, yanzu haka mahaifiyata da ƙanwata suna nan suna tunanin ina na shiga. Gara dai a sallame mu. Alhamdulillah.
Jamilu.
Na'am?
Kada ki damu. Kar ki damu da wani maganan biyan kuɗin asibiti. Shi Malam Ayuba wannan da kike gani ya riga da ya biya mana komai har da kuɗin motar mu. Ya ɗauki nauyin duk abin da ma za mu ci. Komai da komai ya riga da ya ɗauki nauyi. Saboda haka kar ki damu, kin ji ko?
Ni na ce ku kwana.
To.
An ce min jikinka da sauƙi, amma dai ganin daren nan yadda ya yi.
Na samu sauƙi.
Ƙara ka haba ɗan uwana.
To.
Yi hankuri, da yau da gobe duk guda na gurin Allah.
Haka ne.
Yi hankuri har Allah ya sa ta waye. In ya so sai ku kama hanya ku tafi ko kau.
To shikenan.
To, yallaɓai, abin da ya sa nake son in koma, babata da ƙanwata za su damu sosai, za su ɗauka ko wani abu ne ya faru da ni. Shi ya sa Nake son ta.
Jamilu.
Na'am?
In dan damuwa uwayenka, to ƙara ta tsaya iya yau. Gobe in Allah ya sa ta waye, ka tahi an ka gane ka, in ya so sai ku yi musu bayanin abin da ya faru ko kau.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Amma yanzu ina diba muku hanyar da za ku tafi, kun ga Danga ba har kusa take ba. Sannan ku kama hanya ba a san me zai faru da ku ba. To har ƙara kun san cikin gari kun ka kwana, gobe sai a yi musu bayani.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Ko ya kun ka gani?
To, yallaɓai, wai ya aka yi ka san sunan ƙauyenmu Danga ne?
Jamilu, ɗan uwanka ya faɗa min ya ce ku ai mutanen Danga na.
Ƙwarai kuwa, ba shakka.
To kuma duk ya min bayanin har ma da dalilin da na sa kun ka hito gida. Ya faɗa min komai. Shi ya sa ma na samu ƙarfin ƙara tallafawa.
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan yallaɓai. Ai ni na ma canza shawara. Goben ma in an sallame ma ba zan koma Danga ba.
A sai?
Saboda me?
Yallaɓai, in na koma in ce wa da babata me bayan ban samu aiki ba, ko ko in ce mata mota ya kaɗe ni? A cikin wannan labarukan guda biyu babu wanda za ta ji daɗinsa. Shi ya sa.
Jamilu, wannan maganan gaskiya kika faɗa. Malam, yanzu idan muka koma ko, wallahi ina mai tabbatar miki jama'a ma sai sun yi mana dariya. Ko da ashe za mu koma a goben nan, ya kamata ashe mun je mun sake gwada sa'armu wajen neman aikin, ko Allah zai sa mu dace. In kuma har mun yi mun yi ba mu samu ba, to sai mu fara kuma fafutukar kuɗin mota har Allah ya sa mu samu abun da za mu koma gida. Wannan shi ne kawai gaskiya.
Wai ɗan Hulani, son ka kai ka faɗa min ko kuɗin mota komawa ba ku da shi?
Yallaɓai, wallahi ba mu da shi. Ba mu da komai da ka gan mun nan.
Har wannan tsautsayin ya zo ya same ni.
Yanzu kuna nihin da can da kun ka taho, karo-karo kun kai kun ka kamo hanya kuka taho, iya kuɗin tahowa gari kun ka a gare ku.
Yallaɓai, yallaɓai, ke dai kawai ki bar rayuwar nan yanda kika ganta. Yanzu hakan nan maganan da nake miki, wallahi sai da aka yi mana karo-karo na 150 kafin muka samu muka shigo cikin garin nan.
To Allah shi sawwaƙa.
Amin.
Babu komai, ni in Allah ya so gobe ni ina baka ku kuɗin mota da za ku koma.
Kai, amma fa mun gode fa. Kai, Allah ya ƙara arziki yallaɓai. Mun gode sosai wallahi.
Allah ya saka.
Amin.
Yallaɓai, Allah ya saka da alheri.
To, Ai yallaɓai, Allah ne ma ya sa kai ne ka buge shi.
Allah ya saka. Haba Yusuf, wannan wace irin magana ce?
Yo, ai gaskiya ce na faɗa. Shi ne ya buge shi. Saboda haka shi ne zai ba mu kuɗin da za mu koma har ƙauyenmu Danga. Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan wanga kai ɗan Hulani, haka kake wai shin? In don wannan na Allah zai taimaka ku koma gida. Ni zan san wanda za a yi.
To, ai shikenan.
In Allah ya so.
To, alhamdulillah yallaɓai. Mun gode, Allah ya amsa bakinka.
Amin, amin. To yanzu ni bari in tai in ga likita.
To, yallaɓai.
Daga nan a haɗa ni da nurse za ta kawo muku abinci.
wadda To, shi.
Ko ko kai Yusuf, kana taya mu tai, in ya so sai ka dawo muku da abincin.
To yallaɓai, ni da ban san hanya ba. Yanzu haka idan na fita na bi ki, wallahi ina ga ba zan iya gane hanyar ɗakin ba ma balle in dawo. Ƙwarai kuwa.
To yanzu kai Jamilu, kai. Ka yi hankuri, za mu tai tare da shi. In ya so, in mun ga abincin sai mu so, ni sai in rake shi mu dawo a kawo abincin.
Alhamdulillah.
Ai hankuri, ka ji? Allah ya sawwaka.
Amin, amin.
Allah ya sawwaka.
Amin, amin.
Allah ya sawwaka.
Amin.